Malamin tambaya na gaba tambaya yake a kayan harkar kasuwa ne. Ɓangaren saye da sayarwa akan samu wato farashi in za ka saya ka ba da kuɗi a hannu.
Farashinsa daban.
Farashinsa daban. In kuma zai zama bashi, farashinsa daban. Waya wannan hukunci yake, malam?
Ok, wannan yayi kama da abin da ake kiransa da karatun zamani hire purchase price ko kuma bai'u taqsit a Larabci.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Shine mutum ne za ka sayi kaya a wajensa, sai ya ce maka ga farashi guda biyu. Idan za ka kawo kuɗi lakadan a hannu yanzu, misali a ce naira miliyan 1. Idan kuma za ka biya bayan wata 6 ne, wata 6 nan ko za ka biya bayan wata 6 a dunkule, zai ƙara maka misali naira 200,000 a kan miliyan ɗin. Ko kuma a'a, za ka biya amma instrumentally, ma'ana za ka biya shi kaɗan kaɗan, kamar yadda ake yi wa ma'aikatan gwamnati maciya bashi masu karɓan albashi.
Kaɗan.
To za ka ga wani lokaci musamman a ƙananan ma'aikata sai a kawo musu babura wanda farashinsu misali 700,000, sai a ce 900,000 ne da kuɗinsa, don za a ringa cire maka na tsawon lokaci kaza a albashinka.
Kaɗan kaɗan.
Ina tsammanin na ƙara fitowa da tambayar, haka ne?
Haka ne. Haka ne.
To wannan ya halatta. Ba haramun ba ne ba. Amma malamai sun ambata cewa dole sai an yi shi da wasu sharuɗa.
Na'am na'am.
Na farko dai tukunna, shi wanda zai sayar ɗin ya tabbata ya mallaki abin.
Na'am na'am.
Don ka san irin waɗannan ƙungiyoyi da kasuwancin zamani, wani kawai bugi bagiro ne, mutum abin babu shi, za ka fara karɓan kuɗin mutane, da kuɗin sun za ka je ka siyo ka yi kuma wannan kasuwancin. To na Sallama, manzon Allah ya hana mutum ya sayar abin da ba shi da shi.
Zama kan mediator kawai abin shi. Ba da shi.
Mediator ko vendor shi kuma hukuncinsa daban. Wannan wani abu ne daban shi ma. Manzon Allah ya hana mutum ya sayar abin da ba shi da shi.
Da shi. Na'am na'am.
Wannan kenan. Na biyu, ya zamto cewa dole kai mai sayarwa din ka zama kana da kayan a ƙasa, naka ne, mallakar ka ne, ka mallake shi lokacin da za a shiga cikin wannan transaction din. Saboda haka in ƙungiya ce za su yi irin haka, ba wai bashi za su je su ciwo ba, ya zamto cewa suna da kuɗinsu a ƙasa ko cooperative ne, su ne za su saya da kuɗinsu sa'an nan Su sayarwa a mutane.
su raba. Na'am na'am.
Sai dai in vendors za su yi, ba vendorin za su yi, ko shi kuma wannan wani hukuncin su daban ne. Sannan na biyu, banda haka, ya zamto in za a yi wannan cinikin, ya zamto su ba da mallaka cikakkiya ga mutumin da Aka za a yi wannan cinikin da shi, shi da za a ƙara masa wannan kuɗin, sai an ba shi mallaka cikakkiya.
aka bawa.
Haka kawai wani ba zai zo ce zai karɓi mashin ɗin ba. Sai dai babu laifi su ɗan riƙe wani abu a matsayin kaman jingina don ko mai zai je ya dawo saboda halin mutane. Kamar a ce misali, sai ka kammala za a baka cikakkun takardun, amma yanzu ga photostatin ɗinsu, ko dai abu riƙe wani abun da har yanzu ba za ka iya guduwa ba.
Hakan.
Amma kuma dai mallaka yana da damar daga zaran ka bashi ya ci gaba da hawa, yana da damar ya sayar, yana da damar ya kyautar. Yanda dai ake mallakar abu, dole shi ma ka ba shi dama ya yi mallaka. Idan ya zamto a kayi an yi wannan cinikin amma kuma rabi da rabi ne, baka ba shi cikakkiyar dama ba, to wannan bai halatta ba. Akwai dalilai na shari'ar Musulunci. Malam Uthaymin na gana cewa jumhurul ulama, duka mafiya yawan malamai sun tafi akan halaccin haka. Na ga Sheikh Bin Baz shi kuma na amfani da kalmar ammatul fuqaha. Na ga manyan malamai na da ma suna ta amfani da wannan lafazin na cewa ya halatta. Sun kafa dalili akan halaccin haka da wasu hadisai da yawa. Daga cikinsu cewa Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawuda da kuma Musnad na Imamu Ahmad. Daga Abdullahi dan Amr bin al-As cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa umartansa da ya shirya wata rundunar yaƙi, ya samo abin hawa duk inda yake, ko da kuwa za a ci wa musulmai bashi, in ya so daga baya Sai a biya su.
su biya.
To a wannan yadda ya samo abin hawan har aka samu abin da za a hau, ya zamto yana karɓan, yana sayan wato raƙumin mutane guda ɗaya, cewa kawo raƙuminka in saya, da alkawarin cewa in mun dawo za a baka raƙumi biyu. Tunda kaga a lokacin ai ana iya cinikin raƙumi da raƙumi. To amma sai cinikin raƙumi ɗaya da raƙumi mai Da raƙumi biyu saboda buƙata.
biyu.
Wani zai ce to in wannan haka ne, me bambancin sa da abin da aka hana na ribal fadl, na riba ta ƙari, cewa haramun ne mutum ya sayar da mudun gero ɗaya da mudun Tsoho da mudu biyu na gero sabo.
mudu.
Akwai bambanci. Bambancin wannan, Malam Usmanu, da wancan, ai shi wannan fataki ake yi. Yanzu ne kake da bukatan tsohon gero, ni kuma ina da sabon gero, ina buƙatar tsohon gero amma ba ni da shi, kai kuma kana da tsohon geron, ni ina da sabo, sai in ce bari in baka mudu biyu na tsohon, na sabon gero, kai ka bani mudu ɗaya na tsohon gero. Gero yanzu ake yi. Amma bambancin wannan da wancan, wancan sai daga baya ne zai biya da raƙumi guda biyu.
Ya zama bashi.
Saboda haka kaga ciniki ne Amma mai bashi.
Mai bashi. Na'am, na'am.
Da haka malamai sannan kuma malamai sun kafa dalili still da a kisar Barira, wata 'yar aiki a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hanyar da aka bi aka 'yanta ta, Nana Aisha ta yi alkawari za ta saya. To amma sai suka sharɗanta wa Nana Aisha cewa za ta biya uƙiya 9, amma a tsawon lokaci. In kuma yanzu ne, ga kuɗi wanda bai kai haka ba. Ta amince da hakan kuma ta biya ta a hankalin.
Hankali.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne ma ya karfafi ayi wannan ciniki. Saboda haka in dai babu wani zalunci ko haɗin baki kamar yadda ake yi da wasu ƙungiyoyin ma'aikata, ko ma gwamnati wani lokaci tana yi wa ma'aikata, amma sai kuma a shigo da wasu Cuwa-cuwa, wani lokaci ma sama da faɗi za a yi da irin waɗannan kuɗaɗen da sunan za a yi wa ma'aikata.
Abubuwa. Gaskiya ne.
To nan gurin kuma kaga abin da ya haramta shi kenan. Amma in ba haka ba, Musulunci ya amince a haka ne, saboda kamar yadda shi mai kuɗin kuɗinsa zai yi jinkiri a hannunka maimakon ya ci gaba da juya shi. To kaga sai ya amfana da ƙarin, ya zamto cewa kuɗinsa bai tsaya ba kenan.
Haka ne.
Kai kuma za ka amfana da an ɗaga maka ƙafa, buƙatar ka ta biya kuma ka biya a hankali, sai zamto cewa ga abin da ka amfana, shi ma ga abin da ya amfana.
Ta biya kuma nan take.
Wallahu ta'ala a'lam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.